Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara.
Kin san abokin kuka fa shi ake gaya mutuwa, na fa tafka babbar asara a shagon nan.
Mai gida, garin yaya, anya ba aljanu ne suke maka wasa da hankali ba?
Babu wani aljanu, kin san fa ina zuwa wajen Alhaji Harazimi zan karɓo zakka, shine da kan na dawo aka yashe ni.
Ai kai ma ai ganci ne, ta yaya za ka tafi ka bar shago kamar wannan ba tare da ɗan jira ba? Yanzu ko ni ɗin nan ba na rinƙa zuwa ina taya ka zama ba idan kana da wani uzurin?
Ke dai baki san abun takaici ba, na je karɓo zakka kuma ban samu ba, bai ban ko sile 5 ba, na yi asara 10 da 20.
Wai kai wa kake zargi? Wai ka maka ana labarin ana yin zakka? Baka tunanin shi ya zago ya kwashe maka kuɗin ka, kai tunani fa.
To Haidar ne ko ya zo, shi ne ya kamun, wallahi ba zan haƙura ba sai mun zauna da shi a kotu. In kika bibiya ma shi ne ya dawo daga baya ya kwashe kuɗin.
Au, ashe ma ka san wani ɓarawon naka kana tsaya kana ɓata lokaci. To tsoron ka sa kake ji, to me kake jira da shi ne?
Ke Lantana, ki ji tsoron Allah, ina ɗaki ina jin abin da kuke cewa, za ki kala wa ɗan bawan Allah sharri.
To ke an sa da ke ne, ina ruwanki an sa da ke ne da zaki shigo kina magana? Za mu je mu zauna a kotu da Haidar, don Allah in mun zauna a kotu da Haidar ki zama lauyansa.
Dama zan zama, dan ba a sa da ni ba ne ba.
To shikenan, tafi ki ba mu guri tunda ba a sa da ke ba.
Mai gida, mu je yanzu in fara zaman ma.
To shikenan.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce.
Za ki ba dabbobin ne ruwa?
Yanzu na gama jin rediyo.
Mai gida, dokan nan fa ta hana bara. Wallahi sun min daidai, daɗin ta nake ji, farin ciki nake ji. Da haka ai iyayen suke haifa 'ya'ya ake ajiye su a gaban su.
A rashin lissafi ne irin namu. In ban da ƙasar Hausa ina ake yin irin wannan abu? Waye zai ɗauki 'ya'yansa ya kai su can wata uwa duniya? Bai san cin su ba, bai san shan su ba. To waye zai ɗauki nauyinsa babu guzuri ba komai?
Ai ni an mata da suke zuwa aikatau, a ra'ayina kowace ta dawo gidan iyayenta. In ba mu gyara yanzu ba aka za mu ta taɓewa a wahala.
Tuni Malam Sa'adu Zangori ya faɗa mana, amma har yau mutanen mu sun ƙi ɗaukar darasi. Ai Bahaushe in ya tafi haka zai sha wuya.
Sai abokinka Jatau ya kwaso 'ya'yansa, ka san yaran da suke gabas sun kai 7.
Kin manta ai akwai manya, 'ya'yansa 10 ne suna gabas. Matan guda 3 kuma sun tafi aikatau. Kin san an sace Ma'u sai yanzu ɗan kaciyan da yake gabansa. Amma Didajar rigima ita ce ta hana a kai shi, da tuni an kai shi.
Ina yaron nan mai yawan laulayi na wajen Lantana kuwa?
Tuni ya haɗa shi da 'yan uwansa a kakar bana suna can. Wa isa ya dawo da su gida a yanzu?
Hukuma mana, ko ya fi ƙarfin gwamnati ne?
Allah dai ya bada nasara, Allah ya sa gwamnatin ma da gaske take.
Amin, to Allah ya sa mu dace, sai ka dawo.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aka iso kenan.
Eh wallahi.
Ga waje zauna.
To.
Yawwa, dama abin da ya sa na sa aka kirawo ka. Akwai wani bashin banki da gwamnati ta sa a bayar. Za a ba wa mutane naira miliyan 6 za su yi kiwon kaji. Don haka na sa sunanka a cikin waɗanda suka biya kuɗin za a ba wa wannan kuɗi.
Alhamdulillah, kuɗi sun zo. Kuɗi sun zo wallahi, insha Allah Malam Jatau ya yi kuɗi.
To amma ai ba wannan ba. In aka baka wannan kuɗin sai ka ba da takardun gidanka, ko kuma gwamnati duk shekara za ta karɓi kuɗi ba.
Alhamdulillah, ai wannan ba matsala, da takaddun ubana da nawa da na gidana da na uwata, wani duk zan bayar, kowanne ne zan bayar insha Allah. Kuɗi sun zo, kuɗi sun zo wallahi. Yanzu bari in ɗan zuba shayi.
Wallahi ba za ka sha min shayi ba, wannan shayin nawa ne ni kaɗai kuma dan ni aka yi shi.
To shikenan, yanzu ai duk duniyar nan yanzu ba kamar ka a waje na wallahi. Insha Allah kuɗi sun zo, Allah zan canja kaya, in canja takalma, in canja hula, Allah zan sa kayan botik ne ma Alaji. Allah Jatau ya yi kuɗi yanzu, amma ba zan ɗan sha shayin nan ba.
A'a, ba fa za ka sha shayin nan ba, nawa ne ni kaɗai.
To shikenan.
Yara manyan gobe.
Malam, ku ne malamai, ya za mu da fitinar zamanin nan daga wannan sai wannan?
Wannan abu ne mai sauƙi idan har mutane za su koma ga Allah. Idan kika duba Suratul A'raf aya ta 96, Allah ya ce da mutanen alƙarya za su yi imani zai buɗe musu albarka daga sama da ƙasa. Kash, amma muna yin rayuwa saɓanin haka a yanzu. Shi yasa dole mu ta ganin wahaloli daga wannan sai wannan.
Yanzu malam, duk wannan halin da muke ciki sakamakon zunubinmu ne? Lallai zunubi shu'umi ne.
Tabbas kuwa, duk abin da kika ga mun samu kanmu a yanzu sakamakon zunubanmu ne. Baki ji Allah ya ce barna ta bayyana a bayan ƙasa ba da cikin ruwa sakamakon zunubin da bayi suke aikatawa? Ai wannan ita ce ma'anar Suratul Rum ta aya ta 14.
Amma mutane suna shirme da suke ɗora laifi a kan shugabanni. Ashe mu ne tushen matsalarmu. Lallai zunubi matsala ne.
Kwarai kuwa, domin Allah ba zai canza mu ba sai mun canza da kanmu. Ai bin Allah shine nan maganin wayo Allah. Ta haka dole ne sai mun rage yawan zunubi in dai muna son mu ga daidai.
Kuma mutane za su gane hakan?
Oho dai, dabara ta rage wa dai mai shiga rijiya.
To Allah ya sauwaƙe.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe.
Ya Hajj. Ga zuwa.
Ya lau. To ai ina ta bugo wayar taka kuma na ji ta aka
Ka san yanayin ayyuka, aiki ne suka ɗan yi mun abu wayar ta a silent ma na sata saboda tsaro.
Wallahi to dama ya maganar gidajen zaurayan nan kuwa, aikin da na baka an kammala?
Eh to, an kammala wasu, ba a kammala wasu ba. Guda nawa ne 10 dai sun haɗu saura 10, amma fa ka gane wannan taimako da ka ba da nasu ɗin nan, kai sun ji daɗi sosai ba kaɗan ba wallahi, da masu ɗan ƙosai ne haka, masu awara ne da dai yara dai haka dai sun ji daɗin wannan taimakon.
Eh. Gaskiya.
Yana da kyau a dinga musu irin wannan taimakon. Yana taimaka musu sosai gaskiya.
Wallahi eh. Eh, dama ai mu ka san Dama ka san mu masu kuɗi idan ba a taimakawa na ƙasa da mu, to me amfanin kuɗin?
Girman ku ne. Ka ji mutane suna ta complain ma me yasa ba ka sa a gidan rediyo ba an yi haɗari saboda abin kowa ya ji yanda yake tafiya.
Ai ni abin da ya sa ban sa a gidan rediyo ba saboda ka ga zakata aikin da aka ce don Allah ba.
Eh.
A'a, sake aikin da aka ce.
Aikin da aka ce za a yi don Allah ai ba wani not a faɗa.
Eh haka ne, da wannan in an tallata ɗin ma dai ai duk ba wani abu ba ne ba ne.
Eh.
Amma dai yana da kyau dai a tallata ɗin, ai kai a zuciyarka ka normal ne.
Eh.
Ba wani abu ba ne wannan dan ka tallata shi ai. Normal ne ka shiga kawai ayi abin da za a yi shine magana.
Wallahi to sai anjima.
To ni ne da godiya.
Yauwa sai anjima.
An kammala dai zan
Yara manyan gobe, yara manyan gobe.
Mai gida, wannan ginin da za ka yi, ban yadda ka sai bulo da yashin nan a gurin Iro ba, ka san maƙiyinka ne. Wanda an ba wa na kwangilan wannan aikin sai ya siyo bulo ɗin da yashin.
Allah ko? To yanzu wannan shawarar na ɗauka, yanzu zan lissafa da abin da ya yi sai in baki, sai ki bashi.
Yauwa mai gidana, wallahi wannan ƙaunar tamu dai Allah ya bar mu tare. Ka san fa ƙwararren magini ne wannan yayan nawa.
An ce fa shi ne ya gina gidan Malam Isiyaku ko?
Eh wallahi shi ya gina. Hatta gadar sama ma da kaga an yi da gadar ƙarƙashin ƙasa da sa hannunsa aka yi. Ai babban injiniya ne wannan yayan nawa, ba ƙarya.
Eh, ai an ce mun babban magini ne dama. To shikenan, yanzu ƙwarai kuwa na ji shawararki, yanzu zan baki kuɗin mu lissafa da abin da ya kama sai in baki ki bashi sai ya siyo.
To.
Yanzu dai mu shiga daga ɗaki kan wancan munafukan ta ji.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV.
Kai, me ya same ka ne kake kuka?
Malaminmu ne ya zane ni.
Kalli duk ya faffasa mun bayana.
Yanzu malamin naku bai da hankali ne, bai san ba a dukan mun ɗa ba. Yayi na farko, yayi na ƙarshe. Ba zai ƙara dukan ka ba.
To mai ɗawa, me ya faru ne kake ta wannan balo kokon?
Zuwa makarantar zan yi tare da Sadiq ɗin, mu je in kama malamin in zane shi. Ina dukansa yara suna ihu. Shi ma ya ji inda daɗi abin da yake yi.
Ashe yau za ka kwana a asibitin mahaukata. Kai yanzu baka ji kunya ba ka je ka daki malamin? To je ka ka dake shi, kar ka fasa.
Abba, ka ɗauko bindiga saboda suna da yawa kar su taron masu ma duka.
Eh to yaro ka yi tunani, bari in ɗauko bindigar tawa sai mu je tare. Kai to mu je, zo mu je.
To Ba baka duba ka gani menene ya faru ba. Yaron ne fa an ce masa ya biya hadda, wai shine fa bai iya ba, kuma an masa magana wai hadda zagin malamin iya cewa Allah ya isa.
Kai dama ba ka da kunya. Malamin naku za ka zaga?
Bulalar ce da zafi shi sa ne masa haka. Ni da Abba ka to mu je a rama mu.
Kai, dalla can zo ka shige. Amma wallahi ka ji kunya sa har wani ƴar ƙaramar yarinya yanzu ta zo ta fi ka hankali. To, Allah dai ya kyauta.
Wonderful woman.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan.
Kai yaro zo. Na gajiya. Kira mun babanka.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara.
Assalamu alaikum. Ya gari?
Lafiya ƙalau wallahi.
Babban mutum, yanzu na biya ta wajen sana'ar taka na ga baka nan, sai matarka na samu a gurin.
I wallahi in zan je dan sabgogina ne shine sai in dan batta ta jire mun shagon. Ka san ba wanda zai jire mun shagon sama da ita, hankali na ya fi kwanciya in tana shagon. Rannan daga tashi na tafi wajen Alhaji Harazimi zan karɓo zakka, shine wallahi aka zo aka duma wa kuɗin wawa.
Subhanallah, ba labari, Allah ya tsare haka. Amma ai gwara ka nemi yaro da zai dinga zaman ma ba matarka ba. A ce matarka a kwararo kowa ya santa tana jire ma shago.
To shikenan kawai dan matata ya san kowa tana zama matarka ko matata. Ni fa bana so mutum ya dinga shiga cikin zarafin rayuwata, kai ma fa ka fi kowa sanin haka fa.
Ba faɗa ba ne, wannan ginin kuma da na ga ana yi a gidanka.
Wallahi na sa ne a ɗan ruguje mun, ana mun sabon gini, zan ruguje in ɗan ɗora ɗakin da bene in kai kuɗin aure da na lefe in ɗan samo sabuwar amarya ne.
Da bashin kuɗin banki za ka yi gini, kai wace irin rigima ce da kai?
To kuɗin bashin banki zai hana ni hidindimun gabana ne?
To shi ni na tafi.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, sai da ake ci a gida?
Wallahi ina wuni.
Ina gajiya. Yaran yau ba sa gida ne?
Wallahi sun tafi makaranta. Daman na leƙo ne in miƙa miki kuɗin kuɓewar da na karɓa.
Ya gurin su Lantana?
Wallahi lafiyar su ƙalau, yanzu ai Lantana ita ba ta zaman gida. Zuwa take take wa mijin nata gadin gurin manja.
Mutanen nan suna sha'anin su mata aure da ita watan da zuwa tana jiran gurin mai. Wai ba ta da mafaɗi ne a garin nan?
Wallahi mu namu ya na iya sai kallo. Gashi. Na tafi to.
Yara manyan gobe.
Sai da baki je. Dan Allah inda sako dai hijabin nan kin ga ko kyau baki ba.
To an gode. Sai an jima.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara.
Kai Sadiq, dan Allah ina so in tambaye ka, ka gaya min tsakaninka ga Allah waye ya fasa wayan nan?
Gaskiya ki tambayi Lamrat.
Kai, ba ka nace ka gaya min tsakaninka ga Allah ba?
In faɗi tsakanina da Allah ba abin da zaki mun.
Eh, ba abin da zan maka, ka gaya min.
In ya ku ba dukan zaki ba, in faɗi tsakanina da Allah.
To shikenan, ita ba za ka gaya ba. Daga ni sai Lamra mu tafi Dubai, mu je mu yi shopping ɗinmu.
A zan faɗi tsakanina da Allah wa ya fasa wannan wayar.
Kana so ne a kai ka ƙauye ne ka dinga zama gun iya?
A'a, in faɗi tsakanina bara in faɗa.
Umma, ku zo ku ga ana yin wani shiri a Afirka TV mai kyau.
To ki je, mu ma yanzu nan za mu zo, wata magana muke yi.
To ni ma bari in tsaya a yi da ni.
A ki je yanzu nan fa mu ma za mu taho.
Wai Umma, maganan me kuke yi? Wannan wayar da ta fashe kawai a bawa Kulwa ita ta dinga yin wasa da ita.
A'a, kamar kin san magana fashe waya ake yi.
Kai ya sha, waye ce ka gaya mata?
Umma, ba na ce ki haƙuri ba, ki haƙura ba kenan.
A na haƙura yanzu ma kawai abin magana. Ku zo mu tafi.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce.
Mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara.
Wai ya kuka yi da Lantana ne? Ni kin san fa har yau baki bani labarin ba.
Ai wallahi kwana na biyu ina zuwa gidan nan nata ban same ta ba. Ko jiya da aka tashi daga makaranta sai da na je ban same ta ba.
To ko ta yi tafiya ne baki sani ba?
Ba ta tafiya da tai, tana gudun masu bin ta bashi. An ce wata rana ana sallamawa sallah asuba take ficewa, kuma ba ta dawowa sai kwanciya bacci.
Dan Allah ina riba haka, kullum mutum yana cikin tsoro da razana. Yau idan ta mutu me za ta ce wa mahaliccinta ne?
Ai tana istighfari za ka ganta da ɗan carbinta tana yawo.
Haƙƙin wani ne za ta yi je ta yi wa istighfari? Ai Allah baya yafe haƙƙin wani. Sai dai idan shi mai haƙƙin ne da kansa ya ce ya yafe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Fatima, wacce ita ce 'yar shi ta cikin shi. Saluni min mashi mashi iti. Ki tambaye ni duk abin da kike buƙata a nan duniya. A ranar lahira ba zan iya tsinana miki komai ba. To idan ya faɗa wa Fatima wannan, to mu kuma asuwa.
Kai dai bari malam, mutane sun maida alƙiyama wasa.
Ke dai bari, gwanda dai ki koma ki faɗa mata gaskiya tun kafin ranar biya ta zo, kuma ranar da ba ta da abin biya. Shi ne abin da Annabi ya ce a cikin hadisi. Ƙarshen asara wato makulis.
A yan an mata magana malam sai ta ringa cewa wai ai ƙawayenta ne. Ban sani ba ko a alƙiyama ƙawayen nata za su bata gudunmawa. To Allah ya sa dai mu dace.
Amin.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu.
Wai ya maganar sana'ar taki ne? Na ga yara ba sa zuwa siya.
Ka san ai yanzu mata sun ɗauki sana'a, sun gane ƙaramar sana'ar tamu, kowa ya mata rindugo a kanta.
To ki dinga ɗora aiki mana, tana zagawa tana zuwa maƙota tana miki talla.
Kana son tsokana ta kenan ko? Dan ɗora a 'yata mace talla, ai gwanda talaucin ya kashe ni.
Ai duk gidajen unguwan nan da inda amaren nan suke taruwa, in kina tura su za a samu riba ko?
Wato har ka manta da ni lallai mai gida.
Iya nan maƙota ba za su dinga zagawa fa. Ba fa tallan gama gari nake nufi ba.
Kai tsaya ka ji, ai ka san duk talla-talla ne ko ba haka ba? ‘Ya'yana maza ma ba su talla ba ballantana mata. Yara nawa ne suke lalacewa ta sanadiyar talla ko ka manta? Yara nawa ne suke ɓata suke ƙin zuwa makaranta saboda talla ko ka manta? Don Allah ka bi wannan magana kar ka ɓata min rai.
Dama da wasa nake miki. Ina ɗumame na?
Yana ɗaki.
Bari in wanke hannun
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe.